Mataimakin shugaban Jami'ar Kimiyyar da Fasaha ta Kano da ke garin Wudil, Shehu Alhaji Musa, da ya kasance mai gabatar da makala a yayin buɗe cibiyar sarrafa shinkafar a zamanance tare da horar da matasa dabarun yadda za su dogara da kansu ta hanyar noma na zamani wadda aka samar a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa.
Ita wannan wuri da ake cewa incubation center, dama ana yin ta ne domin ta taimaka ta bujuro da hanyayyaki na warware matsalolin manoma da kuma noma baki ɗaya, har da kiwo da sauran al'amura baki ɗaya. Kuma babu shakka, wato gwamnatin tarayya ta yi matuƙar ƙoƙari ƙarƙashin shugabancin mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da kuma minista na agriculture Alhaji Sabo Nanono, wanda yau ya ƙaddamar da wannan center. Fatan mu dai shine Allah ya sa matasa su zabura, kuma duka mu fahimci cewa ba mu da wata makoma da ta wuce abubuwan da suka shafi ayyukan gona, musamman mu a nan arewacin arewa.
Shehu Alhaji Musa ya ce lokaci ya yi da ya zama wajibi a rungumi harkokin noma da kiwo ta hanyar amfani da kayayyakin noma na zamani, sannan ya ƙara da cewa.
Ya kamata mu fita daga ƙungiyar da ake mana wato gori na kaska raɓi mai jini. Wannan shine lokaci da ya dace da mu rungumi waɗannan abubuwa na ayyukan gona da kiwo da sauran al'amura baki ɗaya don mu gudu tare mu tsira tare. Babu shakka wannan center muna ganin cewa da yardar Allah, inda an yi amfani da ita ta hanyar da ta dace, to abubuwa za su yi kyau in Allah yadda. Kuma muna roƙon mai girma minista, wayannan santoci a tabbatar an sake haifar da su a sauran jami'o'i da sauran manya-manyan makarantu da muke da su, don tabbatar da cewa su kansu wato ɗaliban da za a yaye a fannin ayyukan gona sun zo sun koyi sana'ar da za ta zama musu wuƙar gindi.
Shehu Alhaji Musa ya ce hakika Najeriya na da wadatacciyar ƙasar noma gami da tarin jama'ar da za su iya noman da ƙasar za ta iya dogara da kanta a fannin noman ba tare da ana shigo da kayan abinci daga ƙasashen ƙetare ba. Buɗe cibiyar ya zo daidai lokacin da ake fuskantar tsadar kayan abinci, a gefe guda kuma manoman na kokawa kan yadda ruwan sama ke tafiya da amfanin gonar da suke shukawa a jihohi daban-daban na faɗin tarayyar Najeriya. Ismail Yusuf Makwarari daga Dutsen jihar Jigawa.